Ka sha wahala, ka nemo iyalanka abinci, ka biya kuɗin haya, kuɗin wuta, kuɗin ruwa, komai da komai kai mata. Da ka dawo gida sai kai abin da ya ɓata mata rai. Sai ta ce, in ka cika kai ɗan halal ne, idan babanka da babanka sun haife ka da halacci, ka bani takardata. Ya za ka yi? Kun ji ɗaya. Kaifa masu ganin za su bata takarda su ɗaga hannun ga yawansu. A ba ku da yawa ma. To, Dr. Jamilu Zarewa ya ce shi fita zai daga gidan kawai ya ƙyale ta. To bari ku ji abin da ya faru. Kun ji na ɓangaren mace ko? Duk namijin da aka yi masa attacking da wannan kalmar, kaɗan ne suke hayewa. Bari ku ji na mata shi kuma. Kin fiye yawan fita, kina fita unguwa ba da izini na ba. In kin fita a bakacin aurenki. A bincike na, idan mata 100 kace musu in sun fita a bakacin aurensu, to 80 daga ciki sai sun fita. Saboda ita ma kayi attacking ɗinta ne, za ta ji iye auren ma nawa ne. Akwai wanda a Lagos matarsa tana yawan fita unguwa, kuma shi ya kai ta Lagos, kuma ta ga kowa yana fita, ita ma kawai in ya fita sai ta fita, ta ta yawo, ta je ta dawo. Ina za ki? Ba yan uwa ba dangi. Ta ce kawai yawo ta fita. Sai ya ce mata, to in kika ƙara fita a bakacin aurenki, kuma dama akwai saki biyu a baya. To shi da sai wani ya bashi lamba ta, sai ya kira ni, akrama kalla, ina da tambaya. Na ce to Allah ya sa na sani. Wallahi mata ta ce take yawan fita. To kuma sai na ce mata in ta fita a bakacin aurenta. Na ce ko sai me ya faru? Ya ce sai ta fitan. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kace a bakacin aurenta? Yace. Na ce kuma ta fitan? Yace eh. Na ce to ya aka yi? To sai ce to wato ainihin ni lokacin da na ce wato in ta fita ɗin nan, wato na yi ne da niyya in yi mata barazana. Na ce kuma sai barazana ba ta yi ba. Ce amma ni ba da niyyar saki ba, tsorata ta ne niyyar yi. Na ce to kuma sai ba ta tsorata ba? Ya ce eh. Na ce to Allah ya sauke. In ce to yanzu ka sake bugo min bayan sati ɗaya. Sati ɗaya? Na ce to aiki ka ɗauke ni kashi na ko bincike zan yi nima in je in tambayi malamai. Akwai wanda in yi wani abin sai ka ɗan bashi rata ya ɗan jigata don ya san mahimmanci abin da aka gaya masa. Na ce ba ni sati ɗaya. Sati ɗaya? Na ce a to aiki ka ɗauke ne? Ce a. Na ce to sai na yi bincike, na tambayi manyan malamai, wannan abin da kai ai babba ne, ka haƙura zuwa sati guda ka bugo mun. Yaushe? Na ce irin wannan rana, irin wannan lokacin, in Allah ya kai mu, ni ina da rai, kai kana da rai. In kuma ɗaya daga cikinmu ya mutu, kaga mas'alar ma sai ka, in ni ne na mutu sai ka nemi wani malami, in kuma kai ne ka mutu, kaga mas'alar ma ta ƙare. To wannan abin yana cikin abin da yake yawan faruwa. Yanzu a kowace da ta zo mana ofis, ba mu taɓa ganin abin tausayi irin wannan ba. ‘Ya'yansu tara, a cikin taran nan bakwai mata ne. Kuma gashi irin mai haihuwan nan ce dab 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 dab, babu wani rata tsakaninsu, duk ƙanana ƙanana. Sai ya ce mata zan yi amarya, ko ba zan ɓoye miki ba, amma wallahi ba zan zalunce ki ba. Yanzu na gina gida amma bai kai girman wannan namu ba. Ki zo mu je ki gani. Wannan babba ne wanda kike ciki, wancan ƙarami ne. Idan wannan babban kike so ki zauna, zan gyara miki shi. In wancan ƙaramin za ki koma sabo, to ki koma, na baki zaɓi ki zaɓa. Ta je ta ga ƙaramin, ta zo ta ga wanda take ciki, ta ce a gyara mata wanda take cikin. Ya ce to ta fito, ta fito, ya saba mata guri, ya sa aka gyara gidan duk, aka cire ƙofofi, tagogi, aka mai da shi mai kyau, aka yi tile, aka sa AC, aka gyara shi. Ta koma ta zauna. Sai ce to duk kayan ɗakin ki ma ki sai komai ni zan canza miki, kuma duk akwatin da na yi wa amarya sai na miki irinsa. Ya yi lefe biyu ya bata lefe, kuma ya kawo kuɗi ya bata, duk da ya lallashe ta. Sai da aka ɗaura auren.
Idan baka taɓa danna mana subscribe ba, to ka danna subscribe a ƙarƙashin wannan bidiyo kuma wannan tasha na ta Tumbin Giwa domin samun ci gaban wannan shiri da wasu shirye-shirye ma gabaki ɗaya. Mun gode.